Mai sauraro, Assalamu alaikum, ga kuma takaitattun labarai tare da ni Hawa Usbar Jibiya. Majalisar Dokoki ta Jihar Kano ta yi kira ga gwamnatin jihar kan ta gina sabuwar gadar tsallaka titi a garin Ciromawa kan titin zuwa Zaria domin magance matsalar da rashin take haifarwa jama'a wajen rasa rayukansu. Majalisar ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Jibril Ismail Falgore ta yi kiran ne bayan da wakilin Kura da Garin Malam, Honorable Zakariya Alasan, ya gabatarwa zauren majalisar buƙatar gina gadar, wanda ya ce ana samun yawaitar haɗura sakamakon tsallaka titin Zaria don cin kasuwar Garin Babba da ke Ciromawa. Ya kuma ce ko a watan da ya gabata an rasa rayuka 17 ta hanyar buge masu tsallaka titin. Wakilinmu Yusuf Idris Gama ya ruwaito mana cewa majalisar dokokin ta yi wani kiran ga gwamnati kan ta gyara babban asibitin garin Doguwa duba da abin wato duba da halin da yake ciki a yanzu da kuma mutanen da ke zuwa asibiti daga garuruwa. Kazalika majalisar ta yi kira ga gwamnatin jihar nan kan ta gina wata hanya da ta taso daga Tsamiyar Kara zuwa garin Dan Madanho a karamar hukumar Gezawa, duba da muhimmancin ta ga rayuwar jama'ar da ta shafa, kamar yadda wakilansu suka buƙaci hakan a zaman majalisar na yau. A nan kuwa, gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da tallafin karatun kirkira da fasaha na ɗalibai 350 a makarantar koyon kimiyya da fasaha da ke karamar hukumar Gwarzo. Gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, shine ya kaddamar da tallafin karatun a harabar makarantar da ke Gwarzo, inda ya ce ilimin kirkira da fasaha yana da matuƙar muhimmanci a jihar Kano, kuma irin wannan makarantu bai kamata a yi shakulatin bangaro da su ba, saboda za su rage yawan matasa marasa aikin yi. Da yake jawabi, shugaban makarantar Garba M Umar ya nuna jin daɗinsa ga wannan tallafin karatu da gwamnatin Kano ta yi, tare da yin kira ga gwamnatin da ta samarwa makarantar ɗakunan kwanan ɗalibai da motar ɗauko malamai da dai sauran bukatun yau da kullum. Gwamnatin jihar Zamfara ta tabbatar da kuɓutar da ɗalibai biyar daga cikin 15 da 'yan bindiga suka sace a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Gusau a jihar. Mai magana da yawun gwamnan jihar Mustapha Jafar Kaura shine ya bayyana hakan, inda ya ce akwai ƙarin wasu mutanen da gwamnati ta kuɓutar tare da ɗalibai guda biyar. Tun watanni 6 da suka gabata ne dai 'yan bindiga suka shiga jami'ar ta Gusau, inda suka yi awon gaba da ɗalibai, sai dai yanzu hankali ya koma kan sauran 'yan mata 10 da ke hannun 'yan bindigar. Ministan Sadarwa da Tattalin Arzikin Najeriya Bosun Tijjani ya sanar da shirye-shiryen jagorantar haɗin gwiwar da ƙasar Ghana da sauran ƙasashen duniya domin samar da tsaro a kan iyakokin ƙasashen, musamman na teku. Ministan ya bayyana haka ne a shafinsa na zamani X, wanda aka fi sani da Twitter a baya. Ministan Sadarwa Bosun Tijjani ya jaddada buƙatar sake duba dokokin ƙasa da ƙasa da haɓaka haɗin gwiwa tare da ƙungiyoyin yanki da na duniya don haɓaka ƙoƙarin kiyaye muhimman abubuwan more rayuwa. To daga ƙetare kuwa, shugaba Vladimir Putin ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Rasha da aka gudanar da gagarumin rinjaye, lamarin da zai bashi wani ƙarin wa'adi na mulkin. Shugaban farko na wato sakamakon farko na ƙuri'un da aka ƙirga na nuni da cewa shugaba Putin ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar da kaso fiye da 87 cikin 100, kamar yadda hukumar zaɓen ƙasar ta nuna. Sai dai a nata ɓangaren, fadar White House ta Amurka ta soki yadda sakamakon zaɓen tare da bayyana cewa an gudanar da zaɓen ne ba tare da 'yan hamayya ba, ganin cewar ɗaukacin masu adawa da shugaba Putin na tsare a gidan yari. A ranar Lahadi aka kammala kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasar Rasha, wanda tun daga farko aka ayyana shugaba Putin da ke cikin 'yan takara a matsayin wanda ka iya lashe zaɓen. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 94.7 zangon FM ƙarƙashin jagorancin Abdulbaki Ali Ahmad Sharifai, sai editan da ya tattara kuma tace labaran Abubakar Sadiq Jibril da tallafin Ashir Rabi'u Gidan Tudu. Maryam Muhammad ce ta sada da ku da tallafin Nusaiba Muhammad Awal. Sunana Hawa Usman Jibiya nake cewa sai an ku.